Wannan yake cewa malam, menene bambanci tsakanin hadisi musnad da kuma muttasil, shin kuma ya hukuncin su?
Abinda ake nufi hadisi musnad shine hadisin da isnadinsa a zahiri ya cika daga farko har ƙarshe, kuma sannan an danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ya zama na a zahirin isnadin wannan da wannan da wannan almajirin wannan ne, wannan ma almajirin wannan ne, har zuwa kan sahabi, har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ake kira musnad. Wannan ba yana nufin ba za a iya samun inqita a cikin sanadin ba, yana iya zama musnad ne, amma kuma wataƙila akwai tadlisi, akwai wani daga cikin rawi cikin marwaita hadisin yana tadlisi. To wannan duk ba zai hana shi a fitar da shi a cikin musnad ba. Shi yasa zaka Musnad Imam Ahmad da Musnad Abi Ya'la da sauran littafan masanid suna fitar da hadisan da zaka ce a cikin sa akwai inqita, wani bai ji daga wani ba, saboda zahirin sa yana hadisi ne da yake da cikakken isnadi. Sannan sharaɗin musnad ya zama an danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato an danganta maganar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a ce Annabi ya ce, ko a ce Annabi ya aikata kaza, ko an yi wani abu gaban Annabi yana zaune bai ce komai ba, wato takriri, ko yana faɗa sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta halittarsa ko kuma ta ɗabi'unsa. Wannan duk sharaɗi ne musnad sai ya zama marfu'i. Muttasil kuma shine wanda isnadinsa ya cika, babu gibi a cikin isnadinsa, kowanne tabbas ya ji daga wani, wato babu misali irsal al-khafi, babu tadlis a cikin isnadinsa, kowa ya ji daga ɗan uwansa. Amma ba sharaɗi ba ne ta zama marfu'i, zai iya zuwa maganar sahabi ce, zai zama maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Wani shine muttasil, shine abin da ake kira isnadi muttasil.
To da yake cewa malam, tambayar sa ita ce da jan doguwar sura a cikin sallah da kuma jan doguwar sujada a cikin sallar, shin wanne ne yafi falala?
Ita sujada ba ta yin tsawo kamar karatu. Karatu shi fi tsawo a cikin sallah. Ko ya sannar sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah dan ya daɗe a cikin tsayuwa, in yayi ruku'u ya daɗe, abin nan daɗe wasu a ruku'u bai kai daɗe wasa a abin nan ba, bai kai daɗe wasu a tsayuwa ba. Sannan in ya tafi sujjada shi kuma ya daɗe daɗe wanda bata kai ta ruku'u ba. Haka sallah take tafiya. Amma ba a yi sallah gajera, tsayuwa gajeriya, abin nan kuma sujjadar kuma mai tsawo ba. Annabi sai ya ce afdalus salati tulul qunut. Tulul qunut shine dadewa a tsaye, tace tafi kowace. Qumu lillahi qanitin. To tulul qunut shine ka daɗe a tsaye, ba ya a ce ka daɗe a sujjada. Da cewa sujjada tana daga cikin, in ka daɗe a tsaye ka daɗe a sujjada, wato da amma ka daɗe a sujjada ba ka daɗe a tsaye ba ka daɗe a sujjada, wannan shine ba abin. Amma ka daɗe a tsaye, ka daɗe a ruku'u, ka daɗe a sujjada, wannan babu komai. Amma wannan duk muna magana ne idan kai kaɗai kake sallah, ba jam'i kake yi ba. In kana yin jam'i to sai kai yadda za ka yi mura'atin waɗanda suke bin ka sallah. Kada ka yi mura'atin kai kanka cewa kai ai kana iya yin haka. A'a, ka tuna cewa a bayanka akwai mutane mabambanta wajen juriya. Kana iya fara sallah da wasu ƙarfafa abokanka, amma a cikin kana tsakiyar sallah wasu su bi sallarka wanda su kuma su kai ƙarfinku ba. To kakka yi amfani da wannan, sai ka yi ta yadda ba za ka jigatar da na bayanka ba.